‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Bashir Halilu Idris daga cibiyar Sunna Medicine, masu yin ruƙuya da harhaɗa magunguna na musulunci da na gargajiya, tare da ba da shawarwari da addu'o'i akan cututtuka da sauran larurori na yau da kullum. A yau insha Allahu za mu kawo muku bayani ne akan yadda za ka haɗa magani wanda zai ƙona aljani da kashe shi ta hanya mai sauƙi. Ina nufin yadda idan cutar aljani ta shafi mutum, za ka haɗa masa magunguna waɗanda zai yi amfani da su, wanda za su ƙona wannan aljanin da yake jikinsa ko su fitar da shi. Sannan magungunan sukan taimaka wajen hana aljani shiga jikin ɗan adam. Haka nan ma idan sihiri aka yi wa mutum ko wasu abubuwa masu kama da haka, ana iya haɗa masa waɗannan magunguna da za mu yi bayani domin su taimaka masa wajen samun waraka da yardar Allah. A koda yaushe dai sunan channel ɗinmu na YouTube da za ku iya samun bidiyoyinmu kai tsaye shine Halal TV. Lambar wayar da ake samun wannan cibiya kai tsaye ita ce 081 62 600 700. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, dukkan waɗannan magunguna da za mu yi bayani da hanyoyi da ake haɗa su, mun yi ƙoƙari mun tantance mun zaɓo hanyoyi mafiya sauƙi wajen haɗa magunguna na musulunci domin magance matsalolin aljanu. Waɗannan magunguna suna da sauƙin samu ƙwarai da gaske a dukkan kantuna da ake siyar da magunguna na Islamic medicine. Idan kuma ana buƙatar mu haɗa magani, ana iya tuntuɓar mu kai tsaye. Mukan ma haɗa magunguna masu wahalar samu, waɗanda da wahala ka same su a kanti kai tsaye. Amma dai dukkan waɗannan da za mu yi bayani suna da sauƙin samu da yardar Allah, matuƙar dai ka je Islamic chemist inda ake siyar da magunguna. Hanya ta farko shine za a samu wani magani da ake kira da suna ma'ul wardi. Yana da kyau a samu ɗan kamfani na cikin koriyar kwalaba. Sai kuma a samu Bintul Sudan, shi ma kala-kala ne, amma wanda ya fi kyau shi ne da akwai mai hoton mace mai hijabi. Za ka ga wani mai hoton tsaraici ba shi ne original ɗin ba. Ya kamata a samu Bintul Sudan mai hoton mace da hijabi ko kuma ta lulluɓe zani a jikinta har ƙasa. Sai kuma a samu sassaƙen dogon yaro, ma'ana wannan bishiyar mai tsayi da wasu suke kira da turare ko kuma a ce dogon yaro. Sai kuma a samu furen tumfafiya. Abin da za a yi sai a haɗa su waje ɗaya a daka, bayan an shanya sassaƙen dogon yaro da furen tumfafiya sun bushe. Bayan an daka sai a jiƙa a cikin turaren a dinga shafe jiki da shi. Idan aka yi haka, waɗanda suke da matsalar sariƙul jinni, wato aljanu masu satar kayan mutane, kuma matsalar namijin dare, wannan aljani da yake zuwa yana kwanciya da matan mutane, ko kuma namiji da yake matsalar yin mafarkin wata mata tana saduwa da shi. In Allah ya yarda wannan haɗi zai magance su. Wato a samu tsakin kuka, kukar da ake miya da ita, sai a tankaɗe tsakin za a yi amfani da shi. Sai a samu turaren Bintul Sudan da sassaƙen dogon yaro da kuma furen tumfafiya. Su ne za a haɗa su waje ɗaya a daka su, sai a jiƙa da Binta Sudan a dinga shafe jiki da shi. Hanya ta biyu da ake haɗa maganin da yake ƙona aljani da kashe shi shine za a samu ma'ul wardi da kuma ma'ul kal, sai a samu kuma alcohol, wato wani ruwa mai sanyi wanda masu sai da kayan turare da kayan humra suke siyar da shi. Sai a haɗa su waje ɗaya, a haɗa da ruwa kaɗan a dinga shafe jiki da shi. Ma'ul wardi, ma'ul kal, Alcohol, sai a samu ruwa kuma normal water. Dukkaninsu ya zama adadin yawansu ɗaya ne. Sai a haɗa su waje ɗaya a dinga shafe dukkanin jiki da shi. Wannan haɗi yana toshe hanyoyin da aljanu suke bi domin shiga jikin ɗan adam. Yana kuma fitar da aljani da ya riga ya shiga jikin mutum cikin gaggawa da yardar Allah. Hanya ta uku shine a samu ma'ul wardi, a samu ma'ul kal, sannan a samu hantiti, a samu zuma. Shi ma hantiti yakan zo a wata yaluwar roba kuma gari ne. Sannan da akwai ƙwara-ƙwara wanda yake zuwa a koriyar roba. Sannan kuma yakan zo da nau'i daban-daban. Amma dai wanda yake mai ƙwara-ƙwara ɗin ya fi mai garin kyau. A yi ƙoƙari ya zamanto shi aka samu. Idan aka tashi sai a samu ma'ul wardi, a samu ma'ul kal, a samu zuma. Da ma'ul wardi da ma'ul kal ya zama adadin yawansu ɗaya ne. Sai a samu zuma adadin yadda za ta iya ɗan kashe tsamin ma'ul kal ɗin ko ta rage shi. Sai a samu hantiti ɗan kaɗan ba da yawa ba. Kaɗan ake amfani da shi kamar yadda ake sa gishiri a abinci. Sai a haɗa su waje ɗaya a dinga zubawa a ruwa ana sha kullum sau ɗaya. Idan aljanu suka riƙe wa mutum baki ya kasa magana, bakin zai buɗe da yardar Allah. Sannan yana maganin ciwon ciki da ƙirji da mara waɗanda aljanu suka haifar. Hanya ta huɗu da ake haɗa maganin da yake fitar da aljani daga jikin ɗan adam cikin sauƙi ko ya ƙona shi ko ya kashe shi ita ce: a samu jan almuski, a samu ƙusɗul hindi wato garin ƙusɗul hindi ɗin, sai a samu man gero, a samu ma'ul kal, a haɗa su waje ɗaya sai a dinga shaƙa. Yana da kyau a dinga shaƙa kullum sau uku, safe, rana da kuma dare. Idan aka yi wannan haɗi na jan muski da ƙusɗul hindi da man gero da ma'ul kal ana shaƙawa a hanci kullum sau uku a rana, yana fitar da aljani daga jikin mutum nan take da yardar Allah. Yana maganin ciwon kai da ciwon ƙirji waɗanda aljanu suka haddasa. Yana kuma saurin ƙona aljani da kashe shi. Wato ko da aljani ne ya buge mutum, idan da akwai wannan haɗin a ajiye sai a ɗauko a shaƙa masa. Ana kuma iya haɗa shi a ajiye lokacin da ake yin ruƙiyya sai a dinga shaƙa wa aljani mai taurin kai. Sannan wanda yake da lalurar aljanu mai zafi wanda suka riƙe masa wasu gaɓɓai na jikinsa sai a haɗa masa ya ajiye ya dinga amfani da shi. Haɗi na bakwai ta hanya mai sauƙi da ake haɗa magungunan da suke ƙona aljani da kashe shi ita ce: a samu turaren ambar, shi ma dai ambar kala-kala ne, da akwai na shafawa wanda yake gyaran fata, sannan da akwai mai ƙanshi wanda ake haɗawa a cikin kayan humra, da akwai kuma ambar na magani. Sai dai shi ambar na magani ba shi da ƙanshi kwata-kwata, hasali ma ka iya jin sa yana ɗan yin wari-wari kaɗan. A cikin kwalaba galibi yake zuwa. Za a samu turaren ambar da turaren za'afaran da kuma jan muski da baƙin muski da kuma man juda. Sai a haɗa su waje ɗaya a dinga shafe jiki da shi kullum idan za a kwanta bacci da daddare. Wannan haɗi na turaren ambar da turaren za'afaran da jan muski da baƙin muski da kuma man juda, idan aka haɗa su waje ɗaya ana shafe dukkan jiki da shi sau ɗaya kullum idan za a kwanta bacci, yana maganin namijin dare. Wato aljani da yake zuwa yana kusantar matan mutane ko kuma namiji da yake yawan mafarkin wata mata tana zuwa tana kusantarsa. Yana maganin mugayen mafarkai masu abin tsoro. Sannan yana maganin firgita lokacin da ake bacci. Sannan yana magance matsalar rashin bacci wanda aljanu suka haddasa. Hanya ta takwas da za ka haɗa magani ta hanya mai sauƙi da take ƙona aljani da kashe shi ko ta raba shi da jikin ɗan adam shi ne: a samu man juda.
Da man habbatus sauda da man zaitun da man gelo. Sai a samu zuma kuma a samu tafarnuwa. Idan aka tashi sai a haɗa su waje ɗaya a dinga shan cokali ɗaya kullum. Wato a samu man juda, shi ma man juda ɗan kaɗan ake amfani da shi ba da yawa ba, musamman ma idan a wajen sha ne. Sai a samu man zaitun da man habbatus sauda, a samu man gelo shi ma ɗan kaɗan. Sai a samu zuma wadda ta kai ƙarfin ko adadin yadda za ta ɗan rage ƙarfin wannan man gelo da aka zuba a ciki. Sai a samu man tafarnuwa shi ma kaɗan, sai a haɗa su waje ɗaya. A dinga shan cokali ɗaya kullum da safe ko da rana ko kuma da daddare. Wannan haɗin yana saurin kashe aljani har lahira. Yana maganin cututtuka da aljanu suka saka a jikin mutum. Hanya ta tara da za ka haɗa magani da kanka don ƙona aljani da kashe shi ko fitar da shi daga jikin mutum ta hanya mai sauƙi ita ce, ka samu sabulun zaitun wanda ake siyarwa a haɗe ko kuma ka haɗa da kanka in za ka iya. Sai ka samu sabulun habbatus sauda, sai kuma ka samu sabulun tafarnuwa. Dukkan waɗannan ana sai da su a Islamic chemist kuma ba su da wahalar samu. Sai a samu ganyen magarya da kuma jan almuski. Abin da za a yi shi ne, a haɗa sabulan waje ɗaya sai a daka su ko a kirɓa ko a yayyanka su ƙanana. Sai a zuba wannan man tafarnuwa a ciki, ko kuma a samu tafarnuwa a jajjaga ita ma a haɗa da ita a ciki. Tare da wannan turare sai a dinga wanka da shi, shi ma kullum sau ɗaya. Inda hali kuma wankan sai a dinga yin sa da ruwan ɗumi. Yana gyara fata wacce aljanu suka ɓata, sannan yana toshe hanyoyi da aljanu ke bi domin shiga jikin mutum. Kamar yadda muka sani dama galibi aljani yana shiga jikin mutum ta kafar gashi ne. Shi ya sa ma suka fi samun damar shiga jikin mata idan ba sa ɗaura ɗankwali ko ba sa rufe kansu yadda ya kamata. To wannan haɗi na sabulun zaitun da sabulun habbatus sauda da tafarnuwa da ganyen magarya da jan almuski, idan aka yi shi ana wanka da shi yana toshe hanyoyin da aljanu suke bi don shiga jikin mutum. Sannan yana gyara matsalolin fata waɗanda aljanu suka haifar. Wato idan aljanu sun ɓata wa mutum fatar jikinsa, sun sa wani guri ya yi baƙi, wani guri ya yi ja, wani guri ya kakkarce ko kuma fatar ta ɓaci. Wannan haɗi yana gyara ta fatar mutum ta dawo daidai da yardar Allah. Ko da kuwa aljanu sun ɓata wa mace fuska domin ta yi muni. Haɗi na 10 da za ka iya amfani da shi cikin sauƙi domin fitar da aljani daga jikin ɗan adam. Za a samu wani turare da ake kira da shuhurul jinni. Ba turare ne mai ƙanshi ba, amma dai idan ka ɗan ɗanɗana shi a harshenka za ka ji yana da zaƙi-zaƙi. Sannan a samu turaren du'a'ul janna, shi wannan turare ne mai ƙanshi. Sai a samu muhriƙul jinni, shi kuma wani yayi ne kamar haki. Idan aka tashi sai a daka muhriƙul jinni, a jiƙa shi a cikin turarukan a dinga shafe jiki da shi. Wato idan aka siyo muhriƙul jinni sai a daka shi, bayan an daka sai a haɗa shuhurul jinni da turaren du'a'ul janna a waje ɗaya. Sai a zuba wannan muhriƙul jinni a ciki sai mutum ya dinga shafe jikinsa da shi. Wannan haɗi yana maganin aljani mai taurin kai da kuma naci, sannan yana hana shi shiga jikin mutum. Wato idan an samu irin aljanin nan wanda idan an yi ruƙiyya yake dawowa, ko kuma aljani da ake ta haɗa magunguna ana yin maganinsa amma sai ya sake dawowa ko ya ƙi tafiya. Idan an yi wannan haɗi da yardar Allah yana magance shi kuma yana hana shi shiga jikin mutum. Hanya ta 11 da za ka iya haɗa maganin da za ka magance aljani cikin sauƙi ita ce, a samu azfarul jinni da kuma shajaratu Maryam.
Dukkansu wasu sassa ne na jikin bishiyoyi, kuma ba su da wahala da yardar Allah idan an je Islamic chemist. In aka samu azfarul jinni da kuma shajaratu Maryam, sai a jiƙa su tare a dinga sha. Wannan haɗi yana maganin ciwon ciki da matsalar naƙuda, wato sauƙaƙe naƙuda ga mace mai shirin haihuwa, kuma yana tayar da kwantaccen ciki, sannan yana magance yawan ɓari da mata suke fama da shi. Wannan haɗi yana bin aljani duk inda ya shiga a jikin mutum ya fitar da shi a cikin sauƙi da yardar Allah. Wato idan aka jiƙa shajaratu Maryam haɗe da azfarul jinni, dukkan inda aljani ya shige a cikin jijiya ko wani ɓangare na jikin ɗan adam, don kada magani ya isa inda yake ya fitar da shi, wannan haɗi zai bi shi ko ina ne a cikin jijiya ya matsa masa domin ya fita daga jikin mutum da yardar Allah. Sannan suna taimakawa mace mai naƙuda, a iya jiƙa mata ta dinga sha domin haihuwa cikin sauƙi. Hakanan idan mace tana yawan ɓari ko kuma tana da kwantaccen ciki, idan aka haɗa mata za a samu waraka da yardar Allah. Musamman ma idan ya zamanto matsalolin suna da alaƙa da matsalar aljanu. Hanya ta 12 mafi sauƙi domin fitar da aljani daga jikin ɗan adam ita ce, za a samu kanwa da gishiri da albasa, sai a haɗa su waje ɗaya a jiƙa a cikin ƙwarya ko kuma wani mazubi a dinga sha. Yana maganin cutar aljanin dare da kuma karya sihiri a cikin sauƙi. Wato a samu ruwa, sai a samu gishiri ɗan kaɗan adadin yadda za a iya sha ba tare da ya cutar da jiki ba. Sai a samu albasa a ɗan daddaka ta a zuba a ciki. Sai a samu kanwa ita ma sai a zuba kaɗan a ciki. Amma wannan haɗi ba yinsa ake yi yadda zai ɗauki kwanaki da yawa ana sha ba. Sai a yi kamar na kwana 2 ko kwana 1. Wannan haɗi yana maganin cutar aljanin dare tare da karya asiri a cikin sauƙi da yardar Allah. Amma dai ba dogon lokaci za a ɗauka ana ta yi ba. Idan aka yi amfani da shi aka samu waraka sai a bari haka. Hanya ta 13 da ake amfani da ita domin haɗa maganin aljani cikin sauƙi ita ce, za a samu ganyen na'ana'a, sai kuma a samu raihan, sai a samu zuma da kuma garin baƙin bunu, a dinga dafawa ana yin shayi da su. Wato a samu na'ana'a, wani ganye ne mai ƙanshi wanda ba shi da wahalar samu shi ma. Sai a samu raihan, da Hausa ana kiran raihan da suna ɗaɗɗoya. Ita ma ciyawa ce mai ƙanshi wadda ake iya haɗa ta a cikin kayan shayi. Sai kuma a samu garin baƙin bunu. Shi baƙin bunu shine wannan ganyen shayi da muka sani. Idan ka je wajen masu sai da kayan shayi za su nuna maka ganyen shayi kala-kala. Da akwai baƙi, da akwai ja, da akwai kore, da akwai kuma sunaye daban-daban da suke kiransu da su. To sai ka ce a baka baƙin bunu. Kusan shi ya fi kowanne nau'in ganyen shayi baƙi. To shi za ka haɗa sai ka dafa shayi da shi, ka sa na'ana'a, ka sa raihan. Sai ya zamanto an sa zuma ita ce a mazaunin sukari. Idan aka dafa ana sha, to da yardar Allah yana buɗe basira game da waɗanda aljanu suka ɓata musu ƙwaƙwalwa, ya zamanto mutum baya gane karatu ko kuma abin da ya shafi ciwon hauka. Yana magance matsalolin shiririta waɗanda aljanu suke sa wa ɗan adam. Yana fitar da sihiri daga jikin mutum da yardar Allah. Musamman matsaloli waɗanda suka shafi ƙwaƙwalwa yana taimakawa. Hanya ta 14 da za ka iya haɗa magani da kanka domin magance matsalar aljani ita ce, a samu wani turare wanda ake kira da suna kamfani. Da Hausa an fi saninsa da haka, amma da Turanci sunansa 20 Fragrance Oil, ma'ana haɗe-haɗen turaruka guda 20 da aka haɗa su waje ɗaya. Shi wannan turare na kamfani Kamfanin Binta Sudan ne suke yin sa, kuma yanayin kwalabarsa tana kama da ta Binta Sudan, sai dai shi sitikarsa fari ce sannan yana da jan murfi. To sai a samo shi, sai a samu turaren Binta Sudan, a samu jan almiski, a samu shuhurul jinni, a samu ma'ul jinni. Dukkan waɗannan magunguna ne da suke suna da sauƙin samu da yardar Allah. Sai a haɗa su waje ɗaya a dinga shafe jiki da shi. Yana hana aljani shiga jikin mutum, yana kuma fitar da wanda yake ciki cikin sauƙi da yardar Allah. Wato a samu turaren kamfani, turaren Binta Sudan, turaren jan almiski, sai a samu shuhurul jinni kuma a samu ma'ul jinni. Idan aka haɗa su waje ɗaya su ne za a dinga shafe dukkanin jiki da shi. Sai dai shi jan almiskin ɗan kaɗan ake sakawa a ciki, domin in ka sa shi da yawa ƙarfin maganin zai yi yawa kuma dukkan inda ka je mutane za su dinga jin ƙanshinsa a jikinka. Hanya ta 15 da za ka iya haɗa maganin da ke magance matsalar aljani cikin sauƙi da yardar Allah ita ce, a samu jan almiski, a samu ‘ya'yan zurman, a samu manjuda, sai a samu kafur mashhur. A haɗa su waje ɗaya a dinga shafawa a gaɓoɓin jiki guda 30. Wannan yana toshewa aljani hanyar shiga jikin ɗan adam da yardar Allah. Wato a samu jan almiski, sai a samu ‘ya'yan zurman ko kuma shi man zurman ɗin. Ana samun man zurman a Islamic chemist. Ana samun ‘ya'yan zurman su ma a Islamic chemist ko kuma wajen masu sai da magungunan gargajiya. Sai a samu manjuda, sai kuma a samu kafur mashhur. Da akwai kafur na maganin ƙwari wanda shi guba ne, ba a sa shi a jiki kuma ba a shansa. Da akwai kuma wani kafur da ake kira da kafur mashhur ko kuma kafur mashhur. Shi wannan kafur ana ma iya shansa sannan ana iya shafawa a jiki. Shi kafur mashhur ba a duddunƙule yake kamar bol ba, a jere yake kamar yadda ka san sukari mai ƙwaya haka yake. Yana zuwa a ‘yar farar leda kuma yana zuwa a kwali. Ana samun sa ne a Islamic chemist. Idan baka gan shi a duddunƙule kamar gidan sukari ba, to ba kafur mashhur ba ne ba, sannan kada ka kuskura ka sa a fatarka ko ka sha. Za ka ga a jiki an rubuta kafur mashhur. Idan aka haɗa shi da jan almiski da ‘ya'yan zurman da man juda, a haɗa su waje ɗaya a dinga shafawa a gaɓoɓi, yana toshewa aljani hanyar shiga jikin ɗan adam da yardar Allah. Gaɓoɓi guda 30 da nake nufi su ne, za ka shafa a dukkan farcinan hannuwanka na hannu guda 10, sai farcinan ƙafafuwanka su ma guda 10 sai a shafa su. Sai ka shafa a gefen kunnenka, sai ka shafa a saman girarka ba a cikin idonka ba, a saman gira ba a kan gashin gira ba. Sai ka shafa a gefen leɓenka da bakin hancinka. Sai ka shafa a dukkan wata gaɓa da ko wata ƙofa da ka sani tana iya kaiwa cikin jikin ɗan adam. Sai ka shafa ta yadda ba zai cutar da kai ba. Wannan haɗi yana hana aljani shiga jikin mutum kuma yana taimakawa wajen fitar da aljani daga jikin ɗan adam da yardar Allah. Alhamdulillahi, wannan wasu kenan daga cikin hanyoyi da za ka iya bi da kanka domin ka haɗa magani da yake fitar da aljani daga jikin ɗan adam ta hanya mai sauƙi. Dukkan magungunan da muka yi bayani mun yi ƙoƙari mun zaɓo waɗanda ba su da wahalar samu da yardar Allah. Sannan kuma mun yi ƙoƙari mun zaɓi magunguna waɗanda suke ba su da illa idan an yi amfani da su. Shi ya sa ma galibi za ku ji cewa na shafawa ne. Dukkan magani da za ka yi amfani da shi ko na sha ko na shafawa ko na wanka, yana da kyau ka samu shawara game da daga wajen wanda ya san yadda ake haɗa shi. Kamar dai yadda muka yi bayani a yanzu. Ga wanda yake buƙatar magunguna da muke haɗawa na matsalolin aljanu, Yana iya tuntuɓar mu a kan lambar wayar mu kamar haka: 08162600700. Idan kuma kana buƙatar siyan wasu daga cikin waɗannan magunguna da muka yi bayani, muna da kanti a kasuwar Kurmi mai suna Albishir Islamic Medicine. Za ka iya zuwa kai tsaye domin a haɗa maka su. Idan kuma kana da mai larura da za a yi masa ruƙiyya ko a haɗa maka magunguna na matsalolin aljanu, za ka iya zuwa domin mu tattauna da kai mu ji mecece matsalarka, sannan mu baka shawarwari da addu'o'i da kuma magunguna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Shin ina masu fama da rikakkun gagararrun cututtuka, musamman sihiri na aljanu? An yi magani an gaji, cuta na ya galgala jiki amma sauƙi ko ɗaras aka bau. To ga wata dama ta samu, wato cibiyar tarbiyya Islamiyya, daular duniyar baje kolin magungunan Islama masu keta mutuncin cuta nan take. Allah sarki, ashe dai da magani a gonar yaro sai da rashin sani. Ina masu fama a cikin layin laulayi da bulayin cuta, an rasa wace irin cuta ce, ko sihiri, haka mantuwa, zirare dukiya, hana aure, faduwar gaba, rashin bacci, bacin rai da ɗacin rai babu dalili. To da yadda Allah mutu murmus kwanan su ya ƙare, domin tarbiyya Islamiyya sun tanaji namijin magani kafiyan don fille kan sihiri kwana iri ne ba wasa. A koma ragal randan ɗan fayadas da aka sai a garzaya, kowa ya samu gara basa.
Cibiyar tarbiyya Islamiyya na nan a 'yar kasuwa da ke kan titin Jakar zuwa Goron Dutse, kusa da tsohon gidan Tijjani na Baba. Don neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar sa kan lambar waya kamar haka: 08162600700. Tarbiyya Islamiyya, cibiyar da ta zage ƙasar nan tsaf don tallafa marasa lafiya da rashin tayi akan bar araha.